Ni don Allah kirarin Muhammad, wa na zama ma bagare kuna zama zabaya, ku ban ragwama in ja buraka na Muhammad, alamu ga hanyar Shehu Tijjani Ahmadu zuwa ga sahihul layi Sidi Muhammad. Akwai mu da tsani Shehu Tijjani Ahmadu, garai muka taka wa mu zo inda Ahmada, ku bar ni da tiyo ya ishe ni ga zuciya, rashin tsaye da dada da ni ga Sidi Ahmada, ka ce na ga koda wanda ya ga Muhammadu, da na yi bishara, sai ka ce na ga Ahmada, da na yi zamani da Ali da Hamzatu, da ka gane mu cikin fitar da Ahmada, muna kaga kafurai makamai ga hannuwa, muna ji sayan bagazan dawakin Muhammada, muna mai da tsara masu taso ma annabi, da mugun nufi duka ba su kai ga Muhammada. Idan makiyan nan sun ka taso ma annabi, wallahi sai mun faɗi nan gaba ga Ahmada, muna kai da kawo man shige mai ta mantakar, muna kai da kai babu mai kai ga Ahmada, da mun yi sara har takubba su dallace, jinin kakuri ki gudana inda Muhammada. Idan sha'ira sun ka taso ma annabi, wallahi sai mun faɗi nan gaba ga Ahmada. Wane muka shakka ga yayyan mu nan tsaye, kina ƙara hawan sai mu madalla Ahmada, mu karkasa zarun masara ki mu karkace, mu bi ke su hanya godabe na Muhammada, muna kama kafurai mu yanke wa raguna, waɗansu mu tattake su inda Muhammada, waɗansu ba su yi ana mu gode ma Rabbana, mu gode da mun ka zama jama'ar Muhammada. Ku saurari haƙoƙinsu 65, 8 da 30, wanda bai zo ba Ahmada, zuwan shi da kai ne 27 suke, zuwa tara ya yi waɗa da kanshi Muhammada. Ku tambaye labarin Badar in faɗa muku, kwarannan mutum duka ya sani ba wa Ahmada, waɗanda ka alwashin idan sun ga annabi, yawancin su ran sun ka koma ma Ahmada, ka ce dai muna nan radda an kai faɗan Badar da samrin Abu Jahali da samrin Muhammada, a sami ni kaya na girman mutum 100, a can kai ni giwa don kicin gaba ga Ahmada, da na yi tsaka kura su hirgita, kamar namijin giwa ka canye Muhammada, ka ce dai a koma yanzu sa'al Muhammadu, da kakura ba su gaba da Ahmada, ido sun yi min da wuri su koma su birkice, ina ciccika da fushi ga makiya Muhammada, ga naudan zato amma zato na mahiya, zama mu ɗarika ko muna kai ga Ahmada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, rashin tabbata ko muna kai ga Ahmada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, ga ciyon hitar rai kai ta niyya Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, ga wanki na gawa tsarkakan Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, ga ɗauka zuwa kabri karake Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, ga kwancin kushewa da cewa Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, wurin tambayawa kai jawabi Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, wurin ban takardu ba mu dama Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, matakin siraɗi ƙetare Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, wurin auna aiki ya ilahi Ubangiji, karin da alherin karan nan Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, wurin rarraba samu bi shi Muhammada, mu bi shi zuwa tafki shi cashe mu kausara, mu ce mishi ko aljanna annan Muhammada, ki ta fito aljanna na can tana jira, gidan mu na hutawa samarin Muhammada. A mai mu yara ƙanana tsara ciki naka, samarin gidan aljanna na inda Ahmada. Zumai na musulmi kun sani jahili nake, ku kyautan yabona wanda ni wa Muhammada, yabona idan ya fi ni don masu yin batu. Bana ji batun ba hankali na ga Ahmada, Watanni da rana wai hasken Muhammadu, da ji da gani duka ba su kai ga Muhammadu. Turaren kawa muski da kafur Muhammadu, da nidu da amur ba su kamshin Muhammadu. Idan ya yi tuhi wa zuman mana duniya, mi yau na sawaga yan zuman da Muhammadu. Muhammadu mutum na mai siwayin mala'ika da samun hakikan Rabbana sai Muhammadu. Wake a warere ga farfajiya taka yabo na saya hika sa yawa fi da Ahmada. Wake a wangwalbi ga farfaya taka yabo na saya hirwa yawa fi da Ahmada. Nufata yabo Allahu ko ya cika mini wa kyautan yabo na wanda nuwa Muhammada. Wa amma nuwan tana da Allah Ubangiji, Allahu da ya santa sai ko Muhammada. Ka gafarta mallaman mu Allahu Rabbana a kyautan yabo na wanda nuwa Muhammada. Ka gafarta kakannin mu Allahu Rabbana ka kyautan yabo na wanda nuwa Muhammada. Uwata ubana jalla kai musu gafara gami da sarakunan masoya Muhammada. Ka gafarta dangi a kaɗan take wadda tabbi Muhammada. Kaɗan na jama'a nan da tabbi Muhammadu. Morin jahil masu yawan da sun sake Ahmada. Da mata da su da maza su taru riba. Shari'a ba ta yi shi ba walla an saɓi Ahmada. Da kana barin mata ta zo na wurin buki, ta zo kasuwa, ka saɓi Allah na Ahmada. Mutane ku bar matan ku zamna su garketa ɗabi'a gidan aljanna in ji Muhammada. Ku zan kalmisa mata da lalle da kwalliya, mazan ku su diba ko ku gana da Ahmada. Ku zan kyautata musu ya maza a ku kyautata, ku zan kyautata musu ko ku gana da Ahmada. Matan ku gonakin ku na aku jewaya, batun gana Allah na da yawa Muhammada. Ku ba ala kwanan kishiya bisa kishiya, ku daidaita kwana ko ku gana da Ahmada. Diyan ku maza mata ku zan ba su ci da sha, idan fa kuna kan na ku gana da Ahmada. Ko mai idanu sa jikin mu da hannuwa, halutan mu zukotin mu dun mu da Ahmada. Gaɓoɓi bakwai suke, rijiya ko bakwai take, riyojin mutana don masaɓa Muhammada. Yawancin mutane sun bi ne sun bi duniya, miyagun su shirin ya tetan Muhammada. Maza shaida wanta rana tana hita akan maga yau da da yau da da sai Muhammada. Ka zan ba dubara abu kari da karsafe da kuma da ran waɗansu yau sai Muhammada. Yalla makwabta ga su sun je mashi dubara a kai ka gidansa sai Muhammada. Ba ka ƙara yin magana da kowa ba taliki da yau sai mala'i ko ga sai Muhammada. Abokan batunka basiru tare da amsaru idan ka zamo a cikin jama'ar Muhammada. Idan ko Nakiri da munkaran su ce maka miyagun mala'iku ka tete Muhammada. Saraki da fada ƴaƴan sarakuna mu bauta ma Allah ko mu gana da Ahmada. Mu bar bindiyar jafala masu shiga bata makoma su daita su da makiya Muhammada. Musulmi jihadi wajibi na ga mummuni matasan makahu ranga makiya Muhammada. Ko san kafiri mummuni ya isan masu ɗari min su kwa masoya Muhammada. Idan ko musulmi sun kai 12,000, gudu ya haramta gare su in sun bi Ahmada. Mu kama makamanmu in sun buwa mu jingine, mu koma ma shehun namu koko Muhammada. Makamman arwala da sallah da tazbaha salati zan birnin mu ga makiya Muhammada. Walakanta mallamai mutu da yi masa kina ɓata ko duniyan mu balle ga Ahmada. Uwayen malaman mu ko mini gafara, ku tanye ni don Allah kirarin Muhammada. Wana zama ma bagare kuna zama zagaya, ku ban raba ma in jabura kala Muhammada. Alamu ga hanyar Shehu Tijjani Ahmadu zuwa ga sahihul lahi Sidi Muhammada.
Akwai mu da tsame Shehu Tijjani Ahmadu, garai muka taka wa mu zo inda Ahmada. Ku bar ni da tiyo ya ishe ni ga zuciya, rashin tsaye da daga gani ga fi da Ahmada. Ka ce na ga koda wanda ya ga Muhammadu, da na yi bishara, sai ka ce na ga Ahmada. Da na yi zamani da Ali da Hamzatu, da ka gane mu cikin tare da Ahmada. Muna tsaga kafurai makamai ga hannuwa, muna ji sayan bagazan dawakin Muhammada, muna mai da tsara masu taso ma annabi, da mugun nufi duka ba su kai ga Muhammada. Idan makiyan nan sun ka taso ma annabi, wallahi sai mun faɗi nan gaba ga Ahmada. Muna kai da kawo man shige mai ta mantakar, muna kai da kai babu mai kai ga Ahmada. Da mun yi sara har takubba su dallace, jinin kafuri ki gudana inda Muhammada. Idan sha'ira sun ka taso ma annabi, wallahi sai mun faɗi nan gaba ga Ahmada. Wane muka shakka ga yayyan mu nan tsaye, kina ƙara hawan sai mu madalla Ahmada. Mu karkasa zarun masaraki mu karkace, mu bi ke su hanya godabe na Muhammada. Muna kama kafurai mu yanke wa raguna, waɗansu mu tatta su inda Muhammada, waɗansu ba su yi ana. Mu gode ma Rabbana, mu gode da mun ka zama jama'ar Muhammada. Ku saurari yaƙoƙin su 65, 8 da 30, wanda bai zo ba Ahmada, zuwan shi da kai ne